Wayan ko igiyan wayan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatil kashfi ummati Muhammad.
Bari in kwalfe kaɗan.
Za ka ga ina magana yau raina ɓace ba. Na ja mutane kunne har na gaji. Idan wani ya ɗaga muku waya ko kuma wani ya kira ki ko kuma kuka kira wani ya ce muku shi yaro na ne, in har ya muku maganan kuɗi, ba yaro na ba ne. Ina ta faɗa. Duk wanda ya ce muku bari za mu muku bincike, kuɗin adadi kaza ne, ba yaro na ba ne. Yaro na babu wanda shi wanda zai yanke ma adadin kuɗi. Haka zalika idan wani ya tura ma account number wanda ba account number na ba, kar ki sa. Ni na gaya har na gaji, nace idan baka ji murya na ba, ni ne nace wacce eh ki tura kaza, ko kuma wane ka tura kaza, kar ka tura. In ka tura, ka tura iska. In kin tura, kin tura iska. Dan ban san da shi ba. Mutane suna da yawa, masu amfani da sunana suna cin abinci suna da yawa. Yanzu ba a cin abinci ba ma, yanzu cuta ne gar da gar. Ɗazun nan aka kama wani a Hadejia. Allah ya sa 'yan sanda, Allah ya musu albarka. Kaga macuci dai kullum kana cuta, rana ɗaya ne na mai kaya. Allah ya sa sun kama shi. Kuɗin da ya ci a jikin mutane, ina ga ɗazu. Don tun ni tun ana tura mun teller da irin debit alert wannan har na gaji. Abun da muka yi lissafi da wancan police ɗin complete gaba ɗaya naira 2,110,000 da naira 500. Abun da ya ci a hannun mutane haka kawai. Ni dare da rana ina sanarwa. Idan ka ji murya na ma, in ba mu ce ma wacce eh wane eh na ma bincike, aikinka kaza ne, ka tura kaza. Ka ji da bakina ni ne na faɗa. Za ka iya tura in kai niyan yin aiki, in ba ka yi niyya ka bari. Ni ba na so ma in yi wa mutum aiki. Kowa ya sani. Za ka kira ni a waya ma waya na baya shiga. Me yasa nake rufe waya? Don kar ka kira ni ka bani kuɗinka. Dalilin da yasa nake rufe waya. In ba haka yana lambobi wanda suna shiga garanti. Su ban taɓa kashe su ba. Ina da MTN har guda biyu duka buɗe ne. Ina da Zain har guda biyu duka buɗe ne, ban taɓa rufe su ba. Amma bana bayarwa saboda me yasa? Kai kana cikin damuwa ko kuma ke kina cikin damuwa, sai ki je ki ari kuɗi ko kuma ki ɗauki abinki ki siyar, ki tura mun, ni na miki aiki. Aiki kuma abun Ubangiji ne. To, ni ma ga jama'a suna da yawa, ga ayyuka na rubutu ko kuma cire magani ko kuma daka magani ko dafa magani da hannuna nake yi. Bana ba yaro na ya rubuta abu, bana ba yaro na ya sa hannu, hannayen ba daban daban ne. Wanda Allah ya ba shi aikin da wanda aikin ya karɓe shi hannun shi daban da wanda ba a ba shi aiki ba. To wanda ba ba shi aiki ba yanzu idan ni ina zaune kawai a kujera ina ce ka haɗa wannan da wannan, ka haɗa wancan da wancan, ka aika wa ne, hannun shi ba mustajabu, wane kuma ya riga ya cire kuɗinsa da guminsa, alhakinsa ne. Aka aika mai ya yi amfani da maganin bai yi ba, laifina ne. Shi yasa nake haɗa da kaina. Idan na haɗa ma magani da kaina ka je ka yi in bai yi ba, babu lalle babu dole saboda Ubangiji ba ruwan shi. Amma fa yawanci idan ni na haɗa da hannuna, yawanci fa za ka ga bambanci. Ban ce maka duk aikin da na yi mutane yana yiwuwa fa, ni ba Allah ba, ba annabi ba, ni ba mala'ika ba, ni ba ma aljani ba, ni ɗan adam ne mai zunubi. Ni ba komai ba ne, ni ba kowa ba ne. Allah shi ne komai, shi ne kowa, shi ne yake amsan abun da lokacin da ya ga dama. Mai gida, karatu na yi na sani. Sirri ina da shi kala kala, daban daban, yanda tunaninka bai kai ma. Amma Allah ya fi ni, ya fi ka, ya fi wanda ya haife mu duka. Shi zai amsa tukuna abun ya yiwu. Allah ya ƙara annabi daraja. Idan har baka ji murya na ba, don Allah kar ka tura kuɗinka wa wani, kar ki tura kuɗinki wa wani. Banki na daban ne, GTB. Account number ba ɓoyayyen account number ba ne. Mutane da yawa sun sani. 0685457192. Muhammad Abdullahi Hamman.
Idan an je an tura ma wani account number daban wanda ba wannan ba yanzu, ka je ka zuba kuɗi, ka yi asaran kuɗinka. Duk account ɗin da aka tura ma in ba wannan account ɗin nan da na faɗa yanzu ba, in ka sa kuɗinka banza ne. Ka gane ko kuma kun gane? Ni kuma in yi ma mutum aiki ne bana so. Bana son karɓa kuɗin mutum, ina tausayi sosai. Kuma aiki na akwai tsada. Abun da yasa nake lafta kuɗi ma don ka ɗauki fatawoyin da nake bayarwa ka yi shi saboda kowane abu da lokacinsa. Yanzu fatawoyi na guda 10 yanzu idan ka ɗauka, billahi lazi guda biyu zai biya ma buƙata. Ko da takwas ɗin duka bai yi ba, biyu kan zai ma biyan buƙata. Haka zalika bidiyoyin da na yi ni ma ban san adadin su ba. Kai da kanka ma baka san adadin su ba bidiyoyin da na yi. Kullum sabo za ka gani. In ka shiga Facebook akwai, YouTube akwai, Instagram akwai, TikTok akwai. Ka gani? Amma Twitter ban iya ba. Ban iya Twitter ba. Gaskiya gaskiya ne ai. Ni wayannan abubuwan ba hanya abun da na'urar nan ma kawai dai zamani ne ya kawo. Mu kuma mun ce za mu yi don Allah shi ne. In ba haka ba ni in karɓi kuɗinka a aiki ko kuma muna magana haka kawai in ce tura 30,000, tura 40,000, bana yi. Sai na ma bincike idan na ga aikinka ɗin ba zai yiwu ba. Ni ba zan iya yin aikin ba. Ko da na maka abun da bincike na ya nuna mun fa. Dan bincike zai iya nuna mun ba zai yiwu ba. In Allah kuma ya yarda na yi zai. Bincike lissafi. Kaman asibiti yanzu za ki je sai a yi miki scan a ce miki ƴa mace ce. Daga baya sai ki haifi ɗa namiji. To irin hakan ne binciken mu ma. Za mu iya gaya miki wani abu yanzu tabbas zai iya kasancewa wannan. Wani lokaci kuma bare kasance haka ba saboda Allah shi ne ilmul, shi yake da ilmul gaibi. Gaibu Allah ne kawai ya sani. Ka gani? Zan iya ce maka yanzu ka ci abinci kaza, ka sha ruwa kaza. Wannan gaskiya ne saboda kai da kanka ka san ka ci ka sha. Amma gobe abu kaza zai faru. Ko da na gani a bincike in Allah bai yarda ba abun ba zai faru ba. Ka ga na ma ƙarya kenan. Aiki ne in yi maka aiki ko in ce ka biya 30,000 ko 40,000. Zai yi wuya kafin ka same ni a waya ma sai ka daɗe. Akwai wanda shekara 2 yana nema na, akwai wanda shekara 1. Ina ganin kira yanzu, ina ganin komai nasu bana iya in ce zan ɗaga kira ko wannan. Na fi so ka yi fushi da ni ne. Fatoyin da nake bayarwa sai ka ce bari in yi wa kaina tunda malam ya ƙi ɗaga wayana, bari in yi wa kaina. Haka nake so ka yi wa kanka don kar ka bani kuɗinka. Saboda me yasa? Idan na karɓi kuɗinka na yi ma aiki ko kuma na karɓa kuɗinka na yi bacci ban yi aikinka ba. Baran tsallake siraɗi gobe ba sai na biya. Baran tsallake siraɗi gobe ba sai Allah ya kama ni da shi. To, ka ga rayuwa kenan. Shi ne maganan da nake so in fito in faɗa al'umma Hajiya. Saboda ni yanzu duniyan ne ma yana bani tsoro. Sai yasa bana tapping. In ka yi min WhatsApp ka ga an baka tapping ba ni bane, sai yasa bana tapping da muryana. Da muryana nake magana. In ka ji muryana ka sani. Hattara. Haka zalika ni aiki ban taɓa ce maka muna magana da kai haka kawai in ce ka tura kaza, no. Sai na yi binciken ka. In na ga matsalan ma wani lokaci ba zan kira ka ba, za ka kira ni ma ba zan ɗaga ba. Idan na ɗaga wayanka abun da na Allah ya nuna ma bincike zan gaya ma. Amma ku kula, ba kowa za ku tura kuɗaɗenku ba. Ɗazun nan aka kama yaron. To, me ya jawo kwaɗayi? In ba kwaɗayi ba, ya ɗauki sirrikan nawa ya ringa yi wa mutane aiki shi ma mana. Wanda ya karɓe shi zai samu, wanda bai karɓe shi ba babu lallai ba dole. Amma ka ringa cewa mutane kai ne ni, kai ne ni. Wata ran za a kama ka, in an kama ka za ka sha wahala fa. Ku kula. Duk wanda kun yi magana da shi, in ya ce maka shi yaro na ne ya yi maka, ya ce shi ya yi bincike, ya yi bincike ya yi, ka tura kaza, ƙaryansa ne. Yara na ba wanda yake bincike. Kuma ba wanda yake bincike ya gaya ma buƙata, ni ne nake faɗa. In ban gaya ma ba ƙarya ne. Ni kuma bana saurin cewa ka tura kaza. A'a. Za mu iya yin sati 2 ban ce ka tura kaza. Har zan ce maka ɗauki fatoyin ka gwada tukunna.
In bai yi ba sai ka zo ma aiki, don ba na son karɓa kuɗin mutum.